Magana bawali ya taɓa jikin mutum, wannan ai kamata a kiyaye, ko a tsugune ko a tsaye dai a kiyaye wannan. Tunda Annabi alaihi salam ya zo ya tadda kaburbura guda biyu, har ya tambaya na waye da waye, sai ce dukkaninsu azaba ake musu, kuma akan abin da bisa ɗauke shi da nauyi ba. Ya ce ɗaya annamimi ne, annamimanci ne aikinsa. To annamimanci yana sa azabar kabari ko mutum bai wani abu ba. Shi kuma annamimanci a haɗa wani da wani, ko kuma a fidda wani abu na wani wanda ba haka yake so ya fita ba. Wannan wayar da kuke ganin yanzu mutum yana wata harka bai sani ba ne ya ɗauka ya harba wa duniya, annamimanci ne, sai game da azaba a kabarinsa. Ya ce to annamimi ne. Ɗayan kuma baya kiyaye bawali, in ya zama a cikinsa baya kulawa. In mutum yana neman ya jawo kansa azabar kabari, to ya bari bawali yana taɓa shi baya wankewa, ana sa shi a kabari da sai a matse shi. Shi wa ka san sharrin kabari adyaqu min samma, haka Hariri Albasari ya faɗa, adyaqu min samma, kuncinsa ya fi ƙofa allura, duk kuncinta kabari ya fi ta kunci. Kuma shi kuncin azaba ce mai zaman kanta, zafi azaba ce mai zaman kanta, duhu azaba ce mai zaman kanta, firgitawa azaba ce mai, tana da salo-salo. Akwai wanda ana cewa firgita shi, ya dinga firgita kenan. To sai an samu lamuni ne ake karewa. Duhun sai an yi magani, zafin sai an yi magani, wannan kuncin sai an yi magani. To haka bawali duk sai ja mutum wayannan gabaki ɗaya. Ya kamata mai ƙoƙari mu kiyaye saboda mu zauna lafiya. Allah taimake mu. Su ko masu tsare hanya suna neman a rage musu hanya, to a je tsoron Allah, ji tsoron Allah. Sai zan faɗa, a ji tsoron Allah kuma a kula, a kula da abin da ake ciki yanzu. Kuma kiraye-kirayen da ake yi na yanzu wa'yansu iri ne. Sai kar a bar yara su yi aure, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza. Amma in azahar ta yi ka fita gari, ka ga irin dodo-dodo, zukumi-zukumi na 'yan mata da suke fita daga makarantun sakandare in an tashi, dukkaninsu ba wacce take takamaiman wanda zai aure ta. Amma al'umma kuma bata damu ba, ta ma lura da wannan abin da ake ciki, ta musifa ce. Da dattawa da masu mulki da duk wanda ya haɗa hankali, kamata a ce an lura da wannan abin, ya za a yi maganinsa. To sai mun fattara akan wannan. To kuma ba su tarbiyyar kunya da sanin ciwon kai da sanin ƙimar kai, izzatun nafs. In tana da izzatun nafs to sai a zauna lafiya, in babu za ta iya ba da mutuncinta. Ga yadda wani tsohon ministan ilimi na ƙasar nan yake magana akan mata, yana jan hankalinsu, yana cewa they give what they need to gain what they want. They give what they need. Abinda suke da bukatarsa mai muhimmanci a gurin shi suke ɗauka su bayar a banza. To get what they want. Da samu wanda son zuciyarsu yake wanda ba shi da kima a gurinsu. In baka ba su tarbiyya ba haka za su dinga yi. Allah dai sauke mana. Buƙatar al'umma tana buƙatar farkawa. Mun fa yi dawa sosai, kuma a dawa mun fara ɗimuwa. Allah taimake mu dai, Allah taimake wannan al'umma. Allah ya sauke. Assalamu alaikum.